Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyonmu na yau mun zo muku da wani sabon airdrop ne wanda ake kira ROI. Wannan airdrop suna ba da bonus ne na in mutum ya yi rijista. So shi ne muka ga ya kamata a ce mun sanar da mutane. Suna ba da bonus na coins ɗinsu wanda ya kai kimanin $39, wato price ɗinsa yana kaiwa na dala 39. Kuma wannan airdrop suna yin sa ne har zuwa 20 ga wannan wata, wato wannan wata da muke ciki, zuwa 20 ga shi za su yi launching ɗin coins ɗin nasu, wanda zai zama daga wannan lokacin mutum zai iya exchanging ɗin wannan airdrop da za su bashi. So wannan shine ɗan bayanai na airdrop ɗin wanda ba sai mun tsaya mun karanta ba. So da farko dai, idan mutum zai yi rijista da wannan airdrop, kamar da kuke gani ga link nan, zan ajiye muku link ɗin a comment da kuma description. Duk wanda yake buƙata zai iya bi ta wannan link sai ya rijista da wannan airdrop na wannan sabuwar exchanger. So da fari dai, idan mutum ya taɓa shi kamar haka, zai tafi ta browser ya buɗe kamar yadda kuke gani, gashi nan na taɓa. Da zarar ya kawo ka nan gurin, sai mutum ya taɓa inda aka rubuta "enter email", mutum ya shiga ya sa email ɗinsa, sai kuma "enter password", sai mutum ya sa password ɗinsa, sai ƙasa ya yi confirming ɗin password ɗin nasa. So idan ya yi confirming ɗin password ɗin nasa, sai ya taɓa nan gurin inda aka ce "send" ɗin nan. So da mutum ya taɓa nan gurin, za su tura mai confirmation code a email ɗin nasa. So nan kuma gashi nan kamar da kuke gani, referral code ne na wanda ya turo ma da invitation. Sai mutum ya ticking nan gurin kawai, sai mutum ya taɓa wannan "sign up" ɗin. So da mutum ya yi wannan, zai kai shi direct cikin application ɗin kamar haka. Tunda ni na riga na yi rijista, bari in shiga na yi sign in ku gani. Yawwa, kana yin rijista zai kawo ka kamar nan gurin. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, ga shi nan da na yi rijista, ga balance ɗina gashi nan 00, sannan ga gurin deposit nan, ga gurin withdraw nan, ga gurin transfer nan. So daga nan ƙasa, abin da mutum zai fara yi, daga nan ƙasa ga wani guri nan da aka rubuta "download app", download nan gurin kenan. To nan mutum zai taɓa, sai ya je ya yi downloading ɗin application ɗin nasu. So da zarar mutum ya taɓa nan gurin, again za su ƙara nuna mai inda zai yi downloading ɗin. Idan iPhone ce da shi, sai ya downloading ɗin wannan shine na iPhone. Idan kuma Android ce da shi, sai ya downloading wannan shine na Android. So da zarar ka taɓa na Android ɗin, zai kai ka Play Store ɗinka. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo mu Play Store. So gashi nan, nan gurin ya rubuta mana "open", saboda already ni na riga na yi installing ɗinsa, na yi downloading ɗinsa, na installing ɗinsa. So sai kawai mu taɓa open ɗin nan. So a misali gashi nan mun taɓa open, gashi nan application ɗin zai buɗe. So da zarar ya buɗe kamar haka, so wannan shine fuskar application ɗin kamar yadda kuke gani. Nan ƙasa ga home nan, ga market nan, duk dai ga abubuwa nan na application. So amma ba za su ba mutum wannan airdrop ba da zarar ya yi rijista, har sai ya yi verifying. So kuma verifying ɗin nasu ba wahala. So idan mutum yana so ya yi verifying, kawai sai ya taɓa can sama inda aka rubuta "me" ɗin nan, wato nan gurin kenan, nan mutum zai shiga ya rijista. So gashi nan mun taɓa shi kamar yadda kuke gani. So gashi nan mun taɓa shi, ya buɗe kamar haka. So da ya buɗe wa mutum nan gurin, kawai sai mutum ya yo scrolling ƙasa, ga guri nan da aka rubuta "authentication", nan gurin kenan. So nan mutum zai taɓa. So da mutum ya taɓa shi, na riga na saita thumbprint ne shi isa ya tambaye ni. So da mutum ya taɓa shi, zai kawo mai kamar haka, gashi nan kamar yadda kuke gani. So in ya kawo mutum nan gurin, sai kuma mutum ya taɓa nan gurin, wato shine gurin verification ɗin, wato nan gurin kenan. Kun gani na yi verify. So idan mutum ya yi verify, zai ga ya yi mai wannan green ɗin. Idan kuma mutum bai verify ba, kawai sai taɓa shi, gashi nan basic verification, sai mutum ya shiga ya verify. Sai kuma advanced level, gashi nan level 2, wato advance, shi ma mutum sai ya shiga ya yi verifying. So ba da zaran mutum ya gama verification ɗin za su ba shi ba, sai kamar kwana 2 haka ko 3 sai su sauke wa mutum airdrop ɗinsa. So akwai waɗanda sun riga ni rijista, don na gaggana su ansa.
Kuma insha Allahu 20 ga wata ake sa rai idan suka yi launching ɗinsa, mutum zai iya transfer ɗinsa, zai iya exchanging ɗinsa, tunda kun ga suna da gurin depositing, ga gurin withdraw nan, sannan ga gurin transfer nan. To ga su nan, ga gurin depositing, ga gurin withdraw nan, ga gurin transfer nan. Sannan kuma ga su nan za ku ga suna da coins da yawa. Akwai coins waɗanda duk ake yawan wannan ɗinsu, su duk mutum zai same su a wannan exchanger ɗin kamar yadda kuke gani. Ga su nan, mutum zai iya shiga nan duk in ya searching, ga su nan duk za ku gan su. Ga BTC nan, ga su ETH nan, ga su Stellar nan, coins dai kala-kala duk suna da su. Ga Tron nan, su BNB, duk dai ga su nan. Duk coins ɗin da ake ma'amala da su, muke ma'amala da su, duk mutum zai iya wannan ɗinsu. Kuma da zarar sun baka, za ka iya shiga ka yi exchanging ɗinsa. Ga USDT nan, so za ka iya exchanging ɗin coins ɗin nasu da suka baka ga USDT, kuma za ka iya transfer ɗinsa. So wannan kenan. Idan kuma akwai abin da mutum bai gane ba, zai iya mana tambaya a cikin comment, insha Allahu za mu ba shi amsa. So wannan shine ɗan bidiyo da muka ce za mu yi akan wannan sabon airdrop, mu sanar da mutane idan akwai wanda yake da rabo zai shiga ya rijista, insha Allahu za a dace. So har ila yau dai muna roƙon ku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka Isman TV, muna roƙonsa da ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu, sannan kuma a yi mana liking na wannan bidiyo, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode.